Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miwasmiti, ma'ana na yi nadama. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa. Sai wacce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari Aisha Maina Waziri ta sadaukar da shi ga mahaifan aminiyarta, wato Sa'adatu Abubakar Alta Ɗanbatta. Allah ya ji ƙansu ya musu gafara ya sa mu cika da imani. A baya mun tsaya ne a inda bugun zuciyarta ya tsananta a lokacin da ta shiga ɗakin kanta a ƙasa tana nufin ajiye mai kan gadon shi. Sai ji ta yi ta yi tuntuɓe da ƙafarsa aiko ta yi taga-taga ta faɗa kan ƙirjin shi. Da sauri cikin mamaki da jin takaici ya hankaɗa ta duk da dai bai gama gano waye ba saboda duhun da ke ɗakin. Ita ko tuni hancinta ya shaida mata shi ne. Ƙamshin turarensa ya sa ta gano shi, shi ya sa cikin sauri ta miƙe. Gami da miƙa mai aiken jikinta har ɓari yake. Cikin tsoro da rawar murya ta miƙa mai ledar ta ce, "Ga shi yaya, baba ne ya ce in kawo ma." Fuska a murtuƙe ya zaro ido ya buga mata tsawa yana cewa, "Wuce ki fice min daga nan." Tsoron tsawa da masifarsa ya sa ta ɗan saki ledar. Wasu ‘yan takardu masu kyan gani suka watse a gun har kan ƙafarsa. Iskar fankar da ke kaɗawa ya ringa watsa su. Mamaki sosai ya bayyana a fuskarsu su duka cikin al'ajabi da ɗimuwa. Ya sa hannu ya ɗauko ɗaya yana dubawa da fargaba sosai. Cikin minti 2 kamanninsa suka ƙara sauyawa, bugun zuciyarsa ya tsananta. Numfashinsa ya fara daburcewa. Idonsa ya sauya daga ‘yan ƙanana farare suka koma manya jajaye. Hatta jijiyoyin kanshi da na hannun shi suka taso sama da wani irin yanayi. Ya tako ya nufi inda take. Cikin tsoron da take ta sa hannu ta toshe bakinta da hancinta. Da nufin hana kukan ta fita sai hawayen da ke ta kwaranya a hankali ta rinƙa takawa tana baya-baya. Shi kuma yana bin ta har suka fito falon. Ganin za ta yi waje ya yi saurin fusgo ta har sai da ta faɗa jikinsa. Cikin takaici ya rinƙa sakar mata maruka zuwa yanzu tsoro ko gudun dukan ya fita a ranta. Firgicin ganin aibi ɗin aurensu da suka gani ya fi komai ba ta tsoro a gare ta. Jikinta da zuciyarta duk sun ƙeƙashe. Zafi sosai Yusuf ke ji a ransa, ya gama makancewa da ɓacin rai, shi ya sa bai ji bai gani yake ta bugarta. Kallonta yake ido cikin ido a fili yake cewa, ba dai ke kin ce taurin kai ba? Tsayuwa kika yi kina tsira min shegun idanunki ba, kamar na matsafa ba, to wallahi kanki za ki ci mayya fitinanniya. Ya kuma hamɓare ta ta yi baya ta faɗi bakin ƙofa a daidai lokacin Ahmad da Adam suka shigo falon. Da sauri Ahmad ya sunkuyo ya ɗago ta yayin da Adam ya nufi gun Yusuf ɗin yana faɗin, "Haba biyaye, me hakan? Anya kana cikin hankalinka kuwa ko dai ka fara shaye-shaye ne?" A harzuƙe kan Adam yana zazzaro ido. Ya yana a hargitse kan Adam yana zazzaro ido waje ya ce, "I, giya na sha Adam, ko kana da maganin buguwar nan tawa ne?" Cikin mamaki Adam yake kallonsa kamar dai a bigen yake. Da sauri ya dakatar da shi hannun shi ya jawo ya ajiye shi kan kujera. Gorar faro mai sanyi ya ɓallo ya miƙa mishi, karɓar gorar ya cilla ta kan Aisha. Da sauri Ahmad ya sa hannun shi zai tare gorar cikin ƙeƙashewar zuciya. Ta ture hannunta ta kalle shi ido a bushe cikin yanayin ɗacin rai ta ce, "Bar shi, bar shi ya Ahmad, wallahi ni a yanzu na fi buƙatar azabar Hamma Yusuf. Ina dai sau ɗaya ake mutuwa, to ku bar shi ya kashe ni ko duk ma to ku bar shi ya kashe ni ko duk ma huta, wallahi na fi buƙatar zaluncin Hamma Yusuf ɗin. Dan gwara nashi, ai ku naku ɓoyayyen zalunci kuke min wanda zai iya fasa zuciyata ta ƙarashe. Wanda zai iya fashe zuciyata." Ta ƙarashe maganar tana mai zub da ƙwalla. Cikin sanyin jiki Ahmad ya kamo ta. Ya rungumo ta ya manna ta a ƙirjin shi yana ɗan shafa kanta yana ɗan bubbuga bayanta. A hankali ta ringa shashshekar kuka mai tsuma rai. Yusuf da yake ta numfashi kamar zaki. Dan tsabar bala'i da zuciya cikin ɗaga murya ya ce, "Wallahi kar na zo na same ki a nan don wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Da jin haka Ahmad ya ja ta suka yi cikin gida. Adam ne ya rinƙa yi wa Yusuf ɗin nasiha kan ya tausasa zuciyarsa. Haba biyaye, shin a duniya nan akwai mai wuce ƙaddararsa ne? Shin mu ke tsara wa kanmu rayuwa ne ko mahaliccinmu? Haba Yusuf, rayuwa fa kawai, rayuwa fa komai a sannun mutum zai bi shi matuƙar kana son cin ribar rayuwa.
Cikin sauƙi ajiyar zuciya ya kalli Adam ɗin cikin rawar murya da haɗewar harshe ya ce, Adam, ya zan yi? Ya zan yi da burin ɗan uwanmu Ahmad? Na fi jin makomar rayuwar Ahmad. Ya kamo hannun shi ya ci gaba da cewa, shin kai baka tunanin yadda Ahmad ke son yarinyar nan ne? Biyaye, haƙiƙa kakanmu ya kasance mai zalunci a kan jikan shi Ahmad. Da ya fi mu ɗaukan da ya fi mu dukan. Haƙiƙa kakanmu ya kasance mai zalunci a kan jikan shi Ahmad da ya fi mu duka haƙuri da biyayya a gare su. Cikin rawar murya ya ce, Adam, wallahi so suke su kashe rayuwarmu da baƙin ciki. Adam, ya zan yi? Please, biyaye, ka taya ni sama wa ɗan uwanmu Ahmad farin cikinsa. Sosai jikin Adam ya sanyi ya kalle shi cikin sanyi ya ce, insha Allah yau ɗin nan za mu samu mafita. Yusuf, za mu yi tunani daga yanzu zuwa dare gobe da safe. Sai mu isar da manufarmu. A hakan ya samu ya ɗan lafar da fushinsa. A cikin gida kuwa Ahmad ne a gaban Nene bayan ya samu Aisha ta lafa da kukan. Ya bar ta tare da Abubakar yana ci gaba da tausarta. Zaune yake a gaban Nenen shi ya ɗaura kanshi kan cinyarta sai fidda wani nauyin numfashi yake yi. Cikin zuciyarsa sai tafasa take da ka gan shi ka ga tashin hankali. Allah sarki uwa da ɗanta. Sai Rabbi, tuni Nene ta gano yanayin da gudan jinin nata ke ciki, a hankali ta sa hannunta cikin sumar kanshi mai tashi da sheƙi. Ta rinƙa shafa kan nashi tana ɗan shafa kumatunsa da ɗayan hannun nata daidai kan kuncin shi. Ta ji damshi alamun hawaye. Da sauri ta ɗago kanshi ta zuba mai ido, shi ma itan yake kallo. Ya sa hannayen shi biyu ya ɗaura su kan nata da ta tallafe mai fuska. Cikin zub da hawaye da muryar kuka bakin shi har yana rawa kamar mai jin sanyi ya ce, Nene, kin ga ko ni kuma. Ya ce, Nene na, kin ga ko ni kuma kin ga yadda rayuwata ta juya min, ya zan yi ne Nene? Ina son Aisha kuma Baffa yaya ya hana ni ita. Nene, ke kaɗai zan gaya wa na ji sanyi. Ya kuma kamo hannunta ya ci gaba da cewa, wallahi ina son ta, tana so na, kuma an raba mu ne duk duniya bayan ke da Abba ba wanda nake ji kamar ta. Ita ma hawayen take yi cikin salon ni na cuce ka. Ita ma hawayen take yi cikin salon ni na cuce ka ya kai ɗana ta ce, Ahmad, ba laifinka ba ne, ba laifin kowa ba ne, laifina ne. Ni na kawo wannan rikitaccen al'amarin. Amma ka gafarce ni ɗana. Da sauri ya katse da cewa, ni baki mun komai ba, ni zan nemi gafarar ku. A haka Baba Bello ya shigo ya same su, suka haɗu suka yi ta bashi baki da sa mai albarka. Da sallamarsa da shigarsa duk kusan a tare ya yi su kuma duk bata ji ba har sai da ya zauna gefenta. Daga dukkan alamu yanzu ta idar da sallah. A ɗan firgice ta ce, kai meye hakan? Wallahi Dudabe sai na kai ƙarar ka gun Aliyu don ka ishe ni. Yanda ka shigo min abujajen ba ko sallama. Cikin harzuƙa ya ce, an ce miki ni ahlul kitab ne da zan shiga wuri ba sallama? To ai ni dai ban ji ba. To ni dai na yi sallama. Baka dai yi da ƙarfi ba kam. To ni maroƙi ne da zan kama ihu a gari? Oho dai ta ce masa, ai tun da kin gani ne shi kenan, ga baki ga tsoro. Harara ta cilla mai shi kuma ya ci gaba da ce mata dama baki ya ɗan taɓe ya kalle ta a cunkushe ya ce, ke ni dama zuwa ne ki. Da sauri ta kalle shi, in baka labari ko? To ni ma ban san komai ba kan batun auren ku da ake son haɗawa. Cikin ƙulewa ya ce, ke dai wallahi faɗi. Cikin ƙulewa ya ce, ke da Allah faɗi ba. Ke da Allah faɗi ba a tambaya ba, ai duk surutun tsiya kin iya. Amma da yake kin ga ina roƙonki shine kike ta wani jirga ni, to ni ba shi zan tambaye ki ba. Zuwa ne ki raka ni Mambila yanzun kafin magariba mun dawo. Baba Bello ne ya aike ni. Ai ko da jin haka ta miƙe tana, yauwa dama ina son zuwa, to mu tafi. Ai ko da jin haka ta miƙe tana, yauwa dama ina son zuwa, to mu tafi. Hajiya a yawe, oho dai sai na je dan baƙin ciki. Murmushin mugunta ya a ran shi yake cewa, ke dai komai ki faɗa. A hanya kaka sai bala'i take dan ganin hanyar Yola suka kama. Faɗa take, ashe dama baka da mutunci, ina za ka kai ni? Sama zan kai ki, ya ba ta amsa. Fuskarsa na kan titi yana ta tsula gudu. Mita kam da masifa ya sha shi. Amma da yake muskili ne kafin mahaukaci ban haushi ko a jikin shi. Ƙarfe 5 suna cikin falon Baba Umar. Bayan 'yan gaishe-gaishe da suka yi sai suka ɗan tsagaita. Kaka ce ta ce, kai Dudabe, ba dai aiken Kaka ta ce, "Kai Dudabe, ka ba da aiken nan, dare yana yi." To, ya ce mata gami da ɗan kallon Baba Umar. Cikin yanayin shi na rashin surutu ya ɗan sunkuyar da kai gami da ɗan sake dawowa ya kalle shi ido cikin ido ya ce, "Baba, dama zuwa ne kai min taimako. Ka duba al'amarinmu ni da ‘'yan uwana." Sai kuma ya ɗan yi shiru. Dr. Umar ya ɗan jinjina kai ya ce, "Faɗa min, ba komai, gaya min menene matsalar." Ya ɗan kalle shi gami da cewa, "Baba, dama ni batun auren nan ne." Sai kuma ya ƙura wa kaka ido don jin wani uban salati da ta ɗago. Haidar ma idon ya zuba mata, ta kalle shi a yatsune ta ce, "Wallahi Allah ko Yusufa za ka yi, wallahi Allah ko Yusufa, za fa ka yi nadama. Ka kama bakinka don gaba wallahi kana dab da jin kunya, za ka yi nadama. Za fa ka yi nadama gaba fa wallahi, ka iya bakinka. Ke da Allah wa ya sa bakinki cikin zancen nan? Me ya haɗin ki da ni? Ba fa cewa na yi ki rako ni ki min gatsali a zancena ba. Kuma wallahi ki kama bakinki, ni da waɗanda suka isa da ni nake magana ba da ke karera ba." Ya ƙarashe magana yana mai watsa mata harara. Ta zazzaro ido waje. Dr. Umar ya ɗan murmusa don sani dama haka za ta iya faruwa. Shi mamaki ma ya sosai da ya ga wai Yusuf ne da kaka a mota ɗaya, kuma tafiya mai nisa, gashi ba ɗan rakiya faɗa a tsakaninsu. Gashi ba ɗan rabiyar faɗa a tsakaninsu. Yusuf ne ya katse mai tunanin nashi yana mai faɗin, "Baba, wallahi tallahi ka ji na yi rantsuwar musulmi. Ko baba, ba na son Aisha, wallahi na tsane ta. Ko ganin ta ba na son yi sam. Ban jin ta a raina baba, wallahi auren da kuke son haɗawa wallahi masifa ce. Baba, ni wallahi na yarda ko mahaukaciya ce ku samo ku haɗa ni da ita. Matuƙar zan tsira ban auri Aisha ba." Kaka kan baki ta sake tana ware ido tana faɗin, "Wata ran za ka ji kunya, wallahi sai kunya ta hana ka ganin abin da ke gabanka. Ni kam ba za a yi tijarar nan da ni ba, bari ma ka gani waje zan yi." Haidar shi ma sam bai farin ciki da auren da suke son haɗawa, ya harare ta ya ce, "Ki fi ruwa tafiya." Ya koma ya kalli mahaifin nashi ya ce, "Gaskiya baba, ni ma ba na son wannan haɗin naku. Na fi son ya Ahmad ya auri Aisha." Gwaggo Aisha da ke gefe na jin muhawararsu ta bi su da ido tana mai cewa Yusuf, "Ai ba nan ya kamace ka ka zo ka furta ƙiyayyar da kake yi wa Aisha ba. Gun ummanka za ka je ka faɗa." Ido ya ɗan zaro ya ce, "Wallahi ta ce duk ran da na kuma furta mata wani zance a kai za ta tsine min." Cikin kaɗuwa Dr. Umar ya ce, "Subhanallahi, me ya yi zafi haka? Insha Allahu ba za ta tsine mu. Insha Allahu ba za ta tsine ma ba." Cikin yanayin lallashi ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Yusuf, ka yi haƙuri, ƙaddara ta rigayi fata. Ba ni da wani zaɓi bayan na Baffa Yaya. Yusuf, ni ma cikin ƙarƙashin ikonsa nake. Ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddara. Ka yi biyayya ga iyayenka, za ka ga sakayya mai kyau. Wallahi ba ni da ikon watsa aurenka da Aisha. Da ina da iko da tuni na watsa shi." Ya kuma dafa kafaɗar shi ya ce, "Abin da baka sani ba Yusuf, ya riga da an daɗe da ɗaura aurenku, kai da Aisha. Tun Aisha na da shekara 8 aka ɗaura aurenku." Cikin firgici da mamaki sosai Haidar kam da ke zaune kan hannun kujera bai san lokacin da ya zame ba. Yusuf kuwa baki ya buɗe kawai yana bin shi da kallo, a ransa yake cewa waɗannan fa sun daɗe da kamu. Waɗannan fa sun daɗe da kamu da cutar haukan nan, ba mu kula da wuri ba ne ba. Muryar Haidar ce ta kuma ba shi wani sabon tsoro. Muryar Haidar ce ta kuma ba shi wani sabon tsoron. "Hamma Yusuf, to ai abu ya zo da sauƙi. Yo ba sai ka sake ta ba kawai?" Cikin kaɗuwa ya kalli Haidar cikin murmushin takaici ya ce, "Yo in ban da abinka, Haidar, ai auren da ya halatta a yi shi shi ake iya sakarsa. To kai ka yarda auren ya ɗauru ne?" Kai ya jinjina ya ce, "Haka ne fa Hamma Yusuf." Dr. Umar ne ya kalli cikin salon yaro man kaza ya kalli Haidar ya ce, "Haba Aliyu, ashe kai ma kana da baƙin tunani? Wannan wace iriyar shawara ka bai wa ɗan uwanka? Ali, ban san ka da haka ba." Ya kuma mai da dubansa kan Yusuf ya ce, "Wallahi Yusuf, ina jiye maka tsoron fushin iyayenka. Ka ji tsoron Allah ka yi wa iyayenka biyayya. Shin kai ba za ka yi koyi da Ahmad ba? Ka gani fa shi aka gwara amma ba wanda zai ce ga ƙorafi ko furuci mara daɗi da ya yi. Ka yi koyi da ɗan uwanka." Haka dai ya yi ta musu nasiha. Daga bisani suka kama hanyar Taraba a mota. A mota ko ya sha mita gun kaka. 8:27 p.m. ya sauke kaka a ƙofar gidanta.
Kai tsaye gidan Anti Sadiya ya wuce. A can kuma gidan Anti Sadiya, tun bayan Isha Ahmad ya zo ya shiga bayan sallar da ya yi bai kuma magana ba. Ikram ‘yarta ta yi gudu ta shiga bedroom tana, "Mami, ga Uncle Ahmad ya zo." Tare suka fito da Ikram, tana zuwa kan cinyar shi ta ɗane. Tana, "Uncle, za mu je gidan zoo. Za mu je gidan zoo ko?" Kai ya ɗan gyaɗa mata ba tare da ya buɗe ido ba. A hankali Sadiya ta kalli ɗan uwan nata cikin sanyin murya ta ce, "Ahmad, ka rinƙa maimaita inna lillahi, ka yawaita hamdala, ka ji ɗan uwana?" To, ya ce muryarsa na rawa. Hawayen da yake ɓoyewa suka samu damar zubowa. Allah sarki Ahmad. Duk jarumta irin tashi ga so na mai da shi rago, koyaushe idonsa bai bushewa da ƙwalla. Haƙurin shi ya fara gazawa, cikin sanyi ya zame daga kan kujerar, ya koma gefen Anti Sadiya. Ya riƙo hannunta ya ɗaura kan ƙahon zuciyarsa yana mai jan numfashi da ƙarfi ya ce, "Anti, numfashi na tafiya yake yi. Ki ji ƙahon zuciyata kamar za ta tsage. Ina tausayawa rayuwarta. Ina tausayawa Biyaye a ina kuma ina kuma tausayawa Maryam don zan aure ta ne kawai, amma ba batun so kam. Ga matsalar Aisha. Ta fi komai damuna a duniya wallahi anti. Da mutuwa ne da ya fi min da wannan rayuwar. Domin kuwa na sani nan da wani lokaci zan mace na bar ku." Ya ɗaura hannun shi kan cinyarta yana mai ci gaba da cewa, "Ayya, antina, zan mutu na bar ki. Na bar Aisha, zan bar ki da Yusuf da Adam. Na tabbatar duk abin da zan miki za su miki. To amma anti, duk duniya ba mai yi wa Aisha abin da mata. Amma duk duniya babu mai yi wa Aisha abin da zan mata. Biyaye baya son ta bare ya riƙe min amanarta. Anti, zan bar amanar Aisha a gunki ke da Ummina. Ku kaɗai ne za ku iya riƙe min amanarta, ba zan ba Yusuf amanar Aisha na ba. Dan na san ba zai riƙe min ba. Ni ko ba na son abin da zai gasa min ɗan uwa kuka. Ni kuwa ba na son abin da zai gaza min ɗan uwa kuka." Sosai suka yi cikin kuka mai tsuma Sadi. Sosai suke yin kuka mai tsuma zuciya. Sadiya take faɗin, "Ba za ka mutu ba ɗan uwana, za ka rayu. Za mu yi rayuwa tare, za mu zame wa mu uku tamkar da talatin. Ahmad, ban da ƙawa ko aminiya, ku ne ƙawayena kai da su Yusuf. Ahmad, ni ina gidan miji. Ahmad, ni ina gidan miji, in ka mutu za ka bar mu da kewa. Rabi'u ba zai iya mata kula da biyayyar da take ma. Rabi'u ba zai iya mata kula da biyayyar da kake mata ba." Da sauri ya ce, "Anti, ban so Rabi'u ya kasance mai irin halina. Ga shi ni yanzu biyayyar ce ke shirin raba ni da duniya." "Ba za ka mutu ba," cewar Abba. Cikin mamaki Sadiya ta kalle shi tana, "Abba, yaushe ka zo?" "Tun ɗazu na zo Sadiya, duk ina jin hirarku. Sadiya, Yusuf na haifa amma Ahmad shi ne jigona. Insha Allahu Ahmad ba zai mutu ba. Shi ɗaya da nake gani na ji sanyi." Abba kuka yake yi har da hawaye. Ahmad ya kalle shi. Cikin dauriya ya ce, "Abba, dama kana zuwa gidan Anti Sadiya ne? Eh, ga shi kuma ka gani. Ai ni yawanci Abba kan zo mu yi ta hirar mu, amma sam Baba shi baya zuwa ko kaɗan." Suka ɗan yi dariya. Abba ya ce, "To ai dama ni ya kamata na zo ba shi ba, tunda shi yana ganin gidan surukin shi ne. Ni kuwa gidan ma'aikacin asibiti na ne kuma mijin ‘yata." Haka dai suka yi sallama suka tafi. Suna fita daga layi Yusuf kuma na shiga, amma ba su ga juna ba. Da yake akwai cikowar ababen hawa. Cikin tsoro da firgici Yusuf ya yi kan Anti Sadiya, jikin shi har ɓari yake yi, ganin halin da take ciki. Cikin kaɗuwa ya ce, "Anti, me ke faruwa? Ya na ganki haka? Kin ga yadda fuskar ki ta kumbura, me ya same ki?" Haka ya yi ta jero mata tambayoyi cikin ƙoƙarin ɓoye damuwarta ta ce, "Kai Yusuf, me haka? Ka firgice gaba ɗaya? Kawai ciwon ido ne ke damuna, kuma yanzu ma Abba ya kawo min magani." Hannunta ya kamo suka zauna kan kujera, ya kalle ta da kyau. Yana ɗan kau da fuskarsa gami da yamutsa fuska. Cikin kula ta ce, "Yusuf, me ke damunka?" Lips ɗin shi ya ɗan ciza gami da ɗan kamo na ƙasan yana tsotsa. "Yusuf, me ke faruwa ne? Ka gaya min mana." Ƙara matsa lips ɗin ya ce, "Anti, na tsani Aisha, na tsani auren Aisha. Aisha fa burin Ahmad ce." "I, ita burin Ahmad ce, amma kuma zaɓin iyayenmu ne da suka zaɓa maka ita." Cikin takaici ya ce, "Anti, har da ke ba kya tuna makomar mu?" "Ba komai Yusuf, insha Allahu ba wani abu."
Anti, ba haka na so ji daga gare ki ba, amma na ga ke ma layin ki ɗaya da tsofaffin nan. Cikin sanyi ta ringa mai nasihar da shi da leɓenta kawai yake gani yana motsawa alamar magana take. Can dai ya ce, ni zan tafi, har bakin gate ta raka shi, ya ja motar ya tafi. Allah sarki. Yau kusan duk ba wanda ya bacci, Abba gaba ɗaya ya karaya. Nina kuma kan sallaya ta kwana tana yi wa gudan jinin nata addu'a. Yusuf kam abin ba a cewa komai. A jikin shi yake jin alamun ciwon. Zuciyarsa ke shirin dawowa. Adam shi ma cikin tunani ya kwana. Shi ko Ahmad ciwon da yake ji a zuciyarsa ne ke ƙaruwa. Kullum dare Anty Sadiya kam kusan kuka ta kwana yi. Dr. Bashir mijinta kenan. Dr. Umar ma lamarin ya dame shi. Ummi kuma tabbas tana ga an cutar da Ahmad. Haka dai kowa ya kwana zuciya a ƙuntace. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.